To insha Allah bari in duba in ga in za a samu wanda za a ba kuɗin. Ai mu hadiman ku ne.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kin ji salama nake ji.
Haka ni ma nake ji.
To ina gaba da in ka na so in je kamar murya mai kwandala kwandalan nan ne. Ha?
Malam Kabir.
Malam mai kwandala.
Barka dai, an wuni lafiya?
Lafiya lau wallahi, ya iyali?
Gida alhamdulillah.
To madalla, ya al'amura?
Wallahi alhamdulillah, sai godiya.
To madalla, ana zagayawa?
Wallahi muna dan zagayawa.
To madalla, ya za a yi?
Dama zancen haƙƙin shuhada'u ne muka zo karɓa.
Na'am.
Yawwa, to shine muka zo karɓa. Kasan wata ya cika.
To wannan gaskiya ne. To yau gashi.
To shikenan. Yanzu nan ₦100 za a baka. Kenan tunda hada na duka da aka cire har na sista.
A insha Eh, wannan insha Allah kawai a bashi ba komai.
Okay, Okay, wal faya kenan.
Eh, ya ƙara a ciki.
To Allah saka da alkhairi. Allah saka da alkhairi.
Ilahi ajibi ya rabbi.
Insha Allah.
Ilahi ajibi ya rabbi. Madalla.
To sai batun kasan maulidin sai da karatu.
Ƙwarai. Ah, watan sai da ba?
Yi wallahi, to kaga ana so za a dan hada infaki sai a wannan. Sai abinda Allah ya hore sai a bada.
Eh, okay, shi ba a yanke ba?
Ba a yanke ba, abinda Allah ya hore sai a bayar.
To gashi wannan kaga da ni da 'yan gidan gaba ɗaya.
Okay, to shikenan. To insha Allah. To Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah. To madalla.
Ilahi ajibi ya Nagode.
Aha, to shikenan.
Nagode.
To madalla.
Madalla.
Insha Allah. To sai mun sake gaisa.
Sai mun sake gaisa.
Insha Allah. Madalla.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To. Ke san wani abu?
A'a, sai ka faɗa mai gida.
Wallahi mai karɓar infaƙin shahada ne ya zo. Yanzu dai abin da na tattara na bashi, bayan na bashi kuma ya yi magana hallo ashe watan maulidin saida ya kama. To na dai haɗa da maulidin saida da haƙƙin shahada na biya. Saboda haka sai dai ku yi haƙuri, sai idan an yi albashi kuma sai in ba ku.
Haba dan Allah. Gaskiya gaskiya abin ina. Gaskiya tsakani da Allah mu dai mai gida ba a kyauta mana ba. Yanzu tsakani da Allah har ka zaro kuɗin zaka ba mu, yanzu daga yin sallama wani ka fita ka je ka bashi. Haka gaskiya ta ce ai gida bai ƙoshi ba, ya za a yi a kai wa dawa? Ina tunanin ai sai gida ya ƙoshi ake kai wa dawa. Gaskiya gaskiya mu dai abin ina.
Ga dama tintini ni a ra'ayina ina da ra'ayin zan ɗauko ɗan shahidi, amma tsoron gudun wannan matsala yasa tuntuni ban yi ba. Amma yanzu an zo kan gaba. Gaskiyar magana ni zan ɗauko ɗan shahidi zan kawo shi gidan nan.
Haba mai gida. Ɗan shahidi kuma a gidan nan? Haba dan Allah, bacin wannan ma da nake riƙonta kuma ha'ilau yanzu tsakani da Allah a ce za a ɗauko wani ɗan shahidi a daɗa kawo min ha'ilau riƙo? Gaskiya ba zan iya ba. Duka ina yarinyar mace da ni haihuwa ɗaya a cika min gida da 'ya'ya ba zai yiwu ba.
Dama wannan abin suna guda tintini. Yanzu kin ga wannan da baba ta tara su ta batta. Na ga irin riƙon kai na kashin da kike mata. Saboda ba ke kika haife ta ba. To amma abin da nake so ki sani, shi fa shahidi haƙƙi gare shi a wuyan ba infaƙi ba ne, haƙƙi ne.
Haka ne, haƙƙi ne, amma kuma haƙƙin da aka ɗora mana ai mun sauke. Ɗari ɗarin da muke daurewa muke cirewa a wata, saboda me yasa muke cire ta? Ai mun riga mun sauke haƙƙin da aka ɗora mana.
Gwara ni idan ma kana ganin sauran da sauran haƙƙi akan ka can ka riƙa ba su kuɗin kana sallama su, amma ni dai a gidan nan gaskiya ba za a kawo min riƙon wani ɗan shahidi ba, ba zan iya ba.
To yanzu misali, sai Allah ya sa ni sai na mutu, ke kika mutu. Yanzu wannan ƴar taki ita ma har sai a bata dandaja. Zan ce da ƴan uwa kamar yadda muke da ra'ayin ɗaukar wannan ɗan shahidin, su ma haka za su ɗauki ɗanki su riƙe bayan babu ki.
Ina da ƴan uwanka sun riƙe ta.
Ki fa sani, mu addini muke yi ba gargajiyanci ba. Ko ba haka ba? Mu muna da saiti, muna da tarbiyya. Duk abun nan da muka ɗori a kai yanzu shahidan nan dai in taƙaita miki ba. Sun mutu sun ba domin kare wannan addini. Domin addini ne ya ɗaukaka suka ba da ransu, mu muka kasa ba da ranmu. Yanzu riƙe ɗansu sai ya zama matsala, amma daga ƙarshe in kin bar aiki kin kai ama za su riƙe su. Da haka ni shawarar da nake badawa, mu ɗauko yaron nan mu riƙe shi tamkar mu muka haife shi, tunda mu ma wata rana muna kwaɗayin shahadar nan. Mu tafi kuma wani zai riƙe mana 'ya'ya.
Haka ne. Ina ɗan fitan min da yarinyar nan. Haka ne kuma abban Zainab, domin tsakani da Allah ba na so yadda na ɗora akan turbar tafiyar gidan Ahlul Baiti alaihimus salam in tafi kuma in bar ‘ya'yana amawa su riƙe su su sauka daga kan turbar da nake a kai. Ba damuwa, ka ɗauko, Ubangiji Allah ya bani ikon riƙewa.
Kin ga ya zama wajibinki ki riƙe ɗan shahidi. Allah ya miki albarka.
Ilahi rabbi.
Buga.
Yawwa, alhamdulillah. Insha Allah, bari mu ga sauran canjin. Su wannan bari dai in yi haka kada wani ma ya gano. Su wannan dai bari in ware su in tura su a account saboda wannan sai ya zama zero account ɗin. Wannan kuma saboda na ji mai ɗakin nan tana ta cece kuce jiya ma ta ara min kuɗi. In samu in biya ta, bari in ware su gefe kada ta ga sauran. Ta ce mun hannu shekaran jiya ma kuma dai gaskiya ina so kuma bari in bar su in shiga cikin kasuwa in canjin mu ga kuma ya za a yi insha Allah. Kaga mutumin ne ya taho, bari in yi sauri. Kuɗin shi ta kuɗin wannan da ya zo ya amsa, bari in samu in ɓoye wannan kada ya gansu da yawa, wannan in zo in bashi. Ni da iyalin na in ce masa wannan.
Lafiya lau.
Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, ko wuce aka zo yi ne?
Wallahi wajen ka na zo na ga ka fito ma.
Eh wallahi na je gidan ne kuma za mu ɗan shiga kasuwa nan mu ɗan wannan cefane.
Zancen haƙƙin shahada ne ya taso. Shine na biyo in zo in karɓa. Na ga wata ya cika kuma ban ji ka ba. To shi yasa na zo in karɓa.
Na ji kana magana kuɗin shahada. Har lokacin yayi kenan?
Lokaci yayi mana.
Ai na ga duka yaushe watan ya wuce. Muka biya har yanzu ai ya zagayo kenan.
Watan nan kana gani yanzu abubuwan yanzu watan nan fa ya koma kamar sati.
Za ka ga jiya kai abu amma yau Ai duka dai abu da ya sa
Abin ne sai a hankali. A riƙa ɗaga mana mana wannan. Amma dai to an rasa abin da za a yi.
Haƙƙi ne dai ya riga ya rataya, za a daure dai haka nan za a riƙa
Ga wannan da ni da iyalin na nawa na wajen nawa. Eh, sai a wannan.
Na a 100 ce ka bayar.
Eh, 100 ce, ka riƙe ta, insha Allah in an samu cikon za a ba da da insha Allah.
Kaga wancan wata ma an biyo ka ₦50 baka cika ba, kuma yanzu kana magana hada na sista ita.
Ba matsala Insha Allah ba matsala. Yanzu dai zan je kasuwa ne, ina sauri, amma ka riƙe wannan din dai. Eh, ni da iyalina za a cika saura. Eh, ko da nan gaba.
To yanzu kana riƙe da lissafin da yadda ya kama.
Insha Allah dai ba matsala da yanzu dai riƙe wannan.
Dan Allah Alhaji a taimaka a riƙa soke haƙƙin nan, kaga abin da dai.
Kana da matsala. To insha Allah dai. Ba matsala.
Shikenan dai. Yanzu so shikenan dai, ba matsala insha Allah. To shikenan, in mun sake haɗuwa insha Allah. Madalla. Ka ga ta fama samu haƙƙi. Ni mashin ɗin nan ma babu mai. Sai dai tura mashin ɗin nan zai yi.
Hello, my dear.
Baby na, kana ina?
Okay, ina kanti ne.
Okay, eh, kana kanti?
Eh.
Ai kaga ina cikin yin browsing ne a cikin WhatsApp ɗina, ina ɗauko ɗan littattafan nan. Ka san littafin nan na Abdurrahman, wallahi da daɗin shi sosai, shi yasa nake so wallahi in ɗauko shi.
Ba damuwa insha Allah. Eh, na san wannan littafin, na san su. Ai ana karanta su ina ji. Eh.
Browsing ɗin shi sosai, ina son in ji shi yanzu, a turo min data. Okay, eh, za ka turo min data?
A ai magana ta ƙare, za a turo miki kamar 1 giga ai ya isa. To insha Allah za a turo miki. Eh, za a turo miki. Bari da na je zan sa ya turo miki zuwa anjima insha Allah.
Yawa baby, dan Allah ina son kafin ka zo ka ɗan turo mini. To, na gode.
Alhamdulillah, kamar yadda kuka sani shine shi addinin musuluncin nan da bawan Allah nan da Allah subhanahu wataala ya azurta mu da shi, sai Zakzaky hafizahullah, ya gina mu, ya asasa mu a ƙarƙashin tsari na addinin musuluncin nan wanda yake mun koyi, an tarbiyanta, an ga amfaninsa, wanda in baka sani ba in gaya maka. Kun san a cikin program da kake iya zuwa a na shekarun baya kafin waƙi'a ta Buhari, za ka je ka iske an ƙawace a wurare, za ka iske an je ba da gudunmawoyi, haka iske abinci ka ci. Ana samu ne daga albarkacin a ma'asasar shuhada. Saboda lokacin da ya Sayyid ya dage akan asasa ma'asasar shuhada, a lokacin muna cikin hayyacinmu, muna cikin da'a sosai, ba mu ba da gazawanmu ba, ana bin kwandala kwandalan nan ana bayar da ita, har ana ganin me za a yi da ita. To sai ya zama to a lokaci guda da yake murshidinmu Allah ya masa ilhama, ya san me zai je ya zo, sai ya kasance kuɗin sun taru, hatta makarantun da ka sani da wasu abubuwa da aka yi na ɗan magaji da santa da ka sani. To a lokacin duk dukiyar shahada ce, a lokacin ana ganin a lokacin an tara, amma aikin na shuhada ɗin ko kuma na shahidan bai yi nauyi haka ba. Ya zama to a lokaci guda aka riƙa ba wasu jari, suka riƙa juya al'amuran nan suna kasuwanci. To sai zama to da za a yi program, za a kira infaki, amma abin da ya gaza ko kuma abin da za a fara yi kafin wani lokacin, to a cikin haƙƙin shuhada ɗin nan da aka tara asusun nan ake ɗaukowa sai a fara amfani da shi. To daga baya sai a yi kaske. To sai muka zo muka samu kanmu cikin wata jarabawa. Shahidai tun ana mutum bakwai bakwai aka tafi 70, ana ta tunani, sai zamanto a cikin wannan lamari sai gashi lokaci guda mun samu mi shahidai kam nawa, sai gashi an zamanto dubbai, sai zamanto ɗaruruwa al'umma, dubban al'umma akan saboda matsalar ɗaruruwan al'umma da muka rasa, sai zamanto an ruɓanya, matsaloli sun ruɓanya.
Ga matan da aka bar mana waɗanda su mazajensu suna ƙaunarsu, suna son su, suka sallama wa Allah, suka ba da jininsu ga Allah. Ga 'ya'yan da suka haifa waɗanda sun girma sun taso, ga wasu a ciki. A cikin wannan hali sai ya kasance mai wannan hali sai ya kasance ana ta haihuwa kuma iyaye sun yi shahada. To a nan me ya kamata mu yi? Mu da muka kasance misali ba a prison ba, ba a wannan ba, wasu suna prison, amma ya kasance maimakon da kake ba da kai da kanka a karan kanka kana ba da infaki a lokacin wannan, misali in kana ba da naira 10 a karan kanka, kamata a ce ko ba a ce ma komai ba, me ya kamata kai? Kamata kai karan kanka ka wa kanka hukunci. In zaka kanka hukunci, nawa zaka ce zaka ba da? 300 ko kuwa? Abin da ya kamata yake mai kenan a karan kanka, cewa duk ɗaiɗaikun mu wanda mun san mun amfana da wannan ɗin, saboda mun sha zuwa cikin dare a ce me matsalar ku, sannun ku da zuwa, a ce a nemo muku ruwa, kafin ka je akwai buta, akwai wannan, duk sayan sa akwai abu, akwai shimfiɗu, a ce to ƴan da suka zo ƴan gari kaza ne, kawai a maza a gudanar, a ba ku ruwan sha, a yin tunanin to kun ci abinci ko kuna da wani, akwai mai matsala ko babu, a zo a ma hidima tun kafin a tambaye ka naka. Kar ka tuna cewar ai gidanka matarka ta ci ta sha, ɗanka ya ci ya gyatse, shine ka haƙƙin da ke kanka. To haƙƙin shuhada kamata in ka ɗauko loma za ka sa a bakinka, to kamata ya a ce ka riƙa tunanin cewa idan shahidan nan sun ci sun sha. To saboda haka ina kiran mu da cewar mu farka a cikin baccin da muke yi. Ya kamata yanzu a karan kanmu wanda bai sauke haƙƙin shuhada ba ya sauke, kuma ta inda zai ba da gudunmawa shine ka matarka ka sa ta ta sauke, ‘ya'yanka tun daga na farko har ya zuwa na ƙarshe ka sa haƙƙinsa na shuhada, domin wannan foundation ne na imani wanda zai tsayu da ƙafarsa. Domin sirrin da ke ciki, idan ka zamanto duk ɗan da ya samu kansa ko akwai sirrin da ya samu kansa, misali kana saukewa iyayenka, ka fahimce ni, kana sauke ‘ya'yanka, to cikin wannan sirrin da za ku samu shine na farko dai samun shiriya a zuriyanka, sai ya zamanto ba wanda ya goce. An ci riba ko ba ci riba ba? Eh, sai ku zama sabi. To haka kuma idan kana wa iyayenka, sai ya zamanto za ka cece su ne, ka fahimce ni, ta hanyar uzurin da ake faruwa wanda a'in ma suke yi. Saboda haka ya kamata yanzu ba mu makara ba, tunda jagoranmu Allah ta'ala ya fito mana da shi, ya dawo a gabanmu, kuma ya nuna damuwarsa cewar mu gyara, tunda har ya yafe mana, mu kalli wannan alfarma ta ni'imar jagora da Allah ta'ala ya mana, mu dawo cikin hayyacinmu, ya zamanto kowannen mai sauke haƙƙin shuhada, ya zamanto kuma mun zaburar, mun tattara da abin da ya kamata na abinci wanda ake na shekara da duk abin da ya dace ya dawo mu yi kwanmu da kwarkwata, mu fito da haƙƙin shahada mu sauke domin mu rabauta, domin mu samu sabati. Kuma da wannan shine jagoran mu yake farin ciki, kuma yake ba mu bishara da cewa alkhairan da za mu riska duniyar mu ne da lahira. To saboda haka insha Allah ƴan uwa, Allah ta'ala ya tabbatar da mu, Allah ya ta'ala ya ba mu ikon dagewa insha Allah a kori shedan da Allah mu farka mu dage, mu sauke wannan haƙƙin ga baki ɗayan mu, ƙwanmu da kwarkwatan mu, mazan mu da matan mu, manyan mu da yaran mu. Insha Allah zai zamanto jagora zai farin ciki, sai Zakzaky hafizahullah, mu ma kuma za mu nemi insha Allah. Assalamu alaikum wa
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ai kuma kasancewar rayuwar mu da take dama shugaban mu baya tare da mu, ai kamar Kamar an gwakwashi a Uwar abar wannan.
Wa alaikum salam. Lafiya.
Wannan ba ƙaramin matsala za mu wannan ba. Ka fahimce ni, shi yasa ma kaga cewa dukkanin wasu fitinu sun shishige mu. To amma kuma babu irin fitina da take bani damuwa irin yadda muke da matsala. Wannan shine kawai ke cikin mutuwa. Amma banda wannan, duk wani wanda zai shigo wani personal issue ne, kuma waƙi amma ba bakin
Kai daman jiran ka nake.
Za ta zo.
To lafiya kake jira na?
Lafiya lau, data za ka tura mu.
A kai.
Gaskiya ne, ai ku irin ku muke nema.
Eh mana.
Kai yanzu data Data da na tura ma jiya har ta kare kenan.
ba ma sai da data.
Bari in halba ma ita kaji.
Ai ba ni za ka tura
Ni da yake dama tun Satin ta nawa.
Ba ni za ka tura ba. Ba su na ta yi mun waya za ka tura mata.
Ah, gaskiya ne, gaskiya ne.
One giga.
Karanta man nan Okay, one gig.
One giga za ka tura. Eh.
Karanta man nan.
Sa 070.
Amma kuma yanzu ka san wani abu, minti ɗaya, minti ɗaya. Yanzu haka ina da yakinin bai ba da kuɗin shahada. Amma kaga zai ba budurwa.
Kai ka ji matsalar Magana eh.
Aha, magana ta data.
A dan uwa, maganar haƙƙin shuhada ɗin nan fa. Ni kaina gaskiya bana bayarwa.
To ka gani.
To ai baka ba hakikan
Eh, ba ni kaɗai ba ne. Ba ni kaɗai ba ne.
To ai dan uwa, abin da ke faruwa, ni gaskiyar lamari ina kallon yanzu harkar haƙƙin shuhada ɗin nan da wata fuska daban.
Ya sa mana mai da waya ta.
Za mu ga alhamdulillahi al'azim ƴaƴan shahidan nan daidai bakin gwargwado da a baya muna ta yin iya bakin ƙoƙarin mu ga mun bayar da haƙƙin nan.
Duk wannan shi ne kawai
Amma alhamdulillahi daga baya sai ya zama na cewar ka ga ɗan shahidi, ka gan shi ya tafi gidan kallon ƙwallo, ba ruwan shi da lokacin sallah, la'asar ta yi ya tafi ƙwallo, ka gan shi a gidan gala wajen kamun su ne a gaba.
Ni fa nan
Rannan mun haɗu da wani ɗan shahidi malam a kasuwa, na je ce ne. Wallahi malam ka faɗa ta kamar za ta banganta shi. Amma ko kallon mutunci da
Kai yanzu wannan ko kalla minti da minti da ba ni minti ɗaya da Allah.
Haka suke.
Ya haƙuri da Allah. Afuwa.
Muna jin.
Yawwa. Haƙƙin shuhada ne ko kuma haƙƙin ƴaƴan shahidai? Tambayar da zaka bani amsa. Ba na amsa.
Dan uwa, wannan haƙƙin shuhada ne.
Haƙƙin shuhada ne. To wanda ka gani ɗan shahidi ne ko kuma shahidin ne?
Ɗan shahidi ne.
Yawwa, to ai haƙƙin shuhada aka ce, ba haƙƙin ƴaƴan shahidai ba.
To dan uwa, ina da tambaya.
Minti ɗaya, a'a. Anan ba na tare da kai.
Na'am.
Ina da ra'ayin cewar idan aka ce haƙƙin shahada, ana magana cewar shi uban da ya tafi ya ba da ran shi fi sabilillahi. Haƙƙin shi ne. To haƙƙin shi kuma ya ta'allaka ne akan rayuwar ƴaƴan shi, ilimin ƴaƴan shi, me zai je zo na ƴaƴan shi, kamar yadda inda yana raye zai iya gabatar da wannan, ba zai yi la'akari da ɗan shi yau yana tafiya kallon ƙwallo ba, zai ya dawo da shi
A to ai
Gaskiya ce.
A'a to, ka ji magana malam Saifullahi, ni abu a minti ɗaya.
Gaskiya ce ai.
Ai magana da malam ya faɗa haka take. Saboda jiya na haɗu da wannan yaron Mahmud. Yaron nan da ya gani ina mai magana haka. Wani ya kwanta. Yaron da yadda ka san wai kuma ɗan gidan shahidi ne.
Eh to ai haƙƙi aka ce ka ba da haƙƙi, to kai yanzu ina zuwa ɗaya dama dan shi kake yi ko kuma dan Allah ta'ala kake yi?
Kuɗi na
Haƙƙi da abun
Haƙƙi zaka ba da ko kuma a zaka yi ne dan dama shi ya gani ya yaba maka?
Shi ne.
Wato dan uwa,
A'a.
Kaga ba da yayansa ake ba.
wannan aikin dan Allah muke yi. Tabbas amma abin da za mu kalla shi ne idan mun ɗauki haƙƙin nan mun bayar dan uwa.
Idan da dan Allah kake yi, ba za ka yi la'akari da Hayya haka, hayya haka, ba ruwanmu da su.
Idan mun ɗauki haƙƙin nan mun bayar.
Mu muna da haƙƙi, suna da haƙƙi a ƙarƙashin mu saboda ubansu ya ba da ransu ne.
Ba ƙarewa za ta yi ba.
A'a, minti ɗaya.
Da a ga
Ubansu ya ba da rai ne fi sabilillahi.
Muna gidan mu ko ba haka ba.
Sannan kuma inda babansu yana da rai, zai kasance wa dukkanin inda ya kusufa kusufa zai biya dawo da su kan turba. Sannan kuma zai samu musu da dukkanin wani abu da kuke iya samar wa ƴaƴayen.
Wannan magana
Kuma ni ka gani ba ma
To, to wannan kuma magana ce ta haƙƙi, ba magana ce ta infaki ba ne ba. Ko ba haka ba? Mu sako hankalinmu, mu dawo cikin hayyacinmu.
Kai da kake kai da kake ruwanka da wani
Ba ruwanmu da yaro. Ƴaƴansu yanzu yanda zaka yanzu kai ɗan naka baya ƙwallo? Yana ƙwallo, me yasa baka yi against din shi ba? Kai ɗan naka baya zuwa kallo? Me yasa baka yi against din shi ba? Amma me yasa kake bai ci, kake bai sha, kake bai sutura? Saboda haƙƙin ka yana ƙarƙashin sa? Yana ƙarƙashin. To ai kuma shi ma wancan haƙƙin ubansa shine za mu sarayar.
Kana ji ko? Ni wannan Ake cewa barka ji, ni haƙƙin ma da ake cewa haƙƙin sai ni ba ban yadda ma ana kai musu ba.
Idan muka ba da haƙƙin. Eh dama ai shine to wannan jagora dama ai tun baya da shekaru, tun tala shekaru ya gaya maka. Malam abin da ya ce mana, ya ce ka ba da dan Allah, ba ruwanka da ana kaiwa me za a yi, ba ruwanka.
Da abin da za ka yi.
In dai dan Allah ba ruwanka.
Yanzu tambaye Yanzu nan ba ginin godiya ba ne ba. Tun kafin a haifi wani aka yi. Da silan shi. To haihuwar ginin haihuwarsa aka yi. To da me aka yi kenan? Tsintar su muka yi?
To ai kaga
Ko kuma gwamnati da take kashe kai ita za ta zo taimaka.
Da sai a ce mana kawai mu ba da abu kaza saboda abu kaza da amma ya ce
Uwa.
Wannan kana magana ta fahimtar ka ne, ni ina gaya maka ra'ayin murshidinka ne. Wannan ra'ayin Murshidinka ne ya ce wannan.
Ni fa haƙƙin shuhada'un nan ɗan uwa. Haƙƙin shuhada'un nan da kuke gani ana ta magana a kai. Idan shahidai za a kai wa haƙƙin zan bayar, amma in ƴaƴan shahidai za a ba, ni ba zan ba da ƙoƙari ba.
Ok, shahidai da kabari za mu sai musu?
To ba dan Allah kake yi ba kenan.
Turare za mu je mu sa a cikin kabarin su?
Kana ji ko?
Na'am.
Ƴaƴayensu ai haƙƙin shuhada, minti da dan Allah bari in sanatar da shi. Haƙƙin shuhada. Yanzu ni ne uban ɗa, ina raye. Sai na je kasuwa, na siyo kaya, na saida.
Abin da na siyo wa zan kawa?
Kai da 'ya'yanka za ku yi amfani da shi.
Na gode. To yanzu kuma shi wannan da ya ba da ran shi dan Allah, sai ya zama da cewa haƙƙin nashi ajiye masa za mu yi sai ran lahira mu bashi.
Ba zai yi ba. Ai za a ba, idan aka ba kamar an ba su ne.
Dan uwa.
Malam, ku fahimci maganar nan ba. Magana ita
Wato idan na fahimce ka,
Bayanin nan naka.
idan na fahimce ka dan uwa, aikin da ya kamata mu yi na mu je mu tallafi harkar nan, mu bayar da jinanan mu domin ta ƙara samun ci gaba, sai mahaifansu suka wakilce mu suka yi. Kaga mu ma na fahimce ka, so kake ce mu sai mu wakilci mahaifansu
A rayuwarsu tun da yanzu ba sa tare da su.
Ga inda
Ko ba haka ba?
Muka ga sai yanzu muka fahimta, ko ba haka ba?
Wannan shi ne.
Gaskiya dan uwa, na gode, na gode.
Shi yasa nake gaya muku a koda yaushe ku riƙa kallon malam shine miran ka, me ya ce? Shine dalili, me ya ce? A'a, ba wai mu menene tunanin mu, ita zuciya mai umarni da mummuna ce a koda yaushe, sai wanda Allah ta'ala ya saka rahama a cikin ta. Yanzu in za mu kalli ƴaƴayensu abin tausayi ne, saboda me? Kai ma shahadan nan burin ta kake. Ina shahada, ina burin shahada, kana burin shahada. Idan muka mutu muka bar ƴaƴanmu, har gobe, har gobe da takaicin ya zan in mutu ƴaƴa. Ba na ƙaunar in mutu in bar ƴaƴana ba shahada ba, saboda na san in na yi shahada ƴaƴana za su kasance cikin aminci a tsakanin yan uwa. To idan ko ina da burin wannan, me zai hana in riƙa sarayar da haƙƙin shahada? Magana ta Allah, ba za mu yi la'akari da wannan.
Gaskiya ka san Ka san me ma matsalan ma?
Ƴaƴansu ƴaƴanmu ne.
Gaskiya wasu ba sa son zuwa ta'alimi. Yanzu ka ga da ka je ta'alimi, da ka je jawabin ta'alimi, wallahi ba ka yi.
To Malam Amir sai da ya ƙara jaddada wannan abu.
Ka gani?
Sai da to kuma kaga su ne fa miro ɗinmu.
Shine.
Su ne hasken mu, su za mu kalla.
Ai kuwa insha Allah muna tashi daga nan kai tsaye gidan mai karɓar infaki da ake sha.
Yau dama ana bin ka na bashi shekara 3.
In je in biya ga wanda ake biya da kuma ne.
Eh,
Masha Allah, Allah ya samu dace.
Yanzu kai ya dace ya
Za a.